To, batun da za mu duba a wannan yammaci, insha Allahu, batu ne na harkokin da suka shafi siyasa. Duk da dai a ranar Juma'a da ta gabata na ɗan labarta muku cewar mun kasa wato shirin namu na Ina Muka Dosa ya zuwa kashi uku. Ran Litinin za mu riƙa yin duba na tsanaki akan batutuwa da suka shafi harkar tattalin arziki da kuma harkokin kasuwanci da kuma hanyar dogaro da kai. Ran Laraba mu riƙa tattauna batutuwa na siyasa, sai kuma ranar Juma'a insha Allahu za mu riƙa duba koke da irin abubuwan da al'umma suka turo mana suke buƙatar mu dan tattauna a kai, abin da ya shafi halin da zai inganta musu rayuwarsu ta yau da kullum. To, yau sai kuma muka yi aran sa'a da aran rana muka ga wani batu da yake tasowa, wato turka-turka da take tsakanin wato shugaban kasa zan ce, ko gwamnatin shugaban kasa, ko kuma jam'iyyar APC da jam'iyyar ADC, sabuwar jam'iyya da take ƙoƙarin ganin ta ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC ta kowane irin hali, inda ta haɗa gaggagaggan 'yan siyasa a cikin wannan jam'iyya, kuma waɗanda suke ganin cewar su ruwansu ya kai tseko, za kuma su iya zama ƙadangaren bakin tulu ga wato shi gwamnatin APC, inda za su iya yi mata tarnaƙi, su riƙe mata makogwaro, su kata su hana ta rawar gaban hantsi. To, batun dai shine kowa ya san irin yadda wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasir El Rufa'i, ya hidimtawa kuma ya kai ruwa rana, ya hana idansa barci, tunda yana daga cikin 'yan sahun gaba dai gaba dai wanda suka tsaya suka fara tallan tun suna tallan shugaban kasa mai ci a halin yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu, a ɓoye, har suka fito fili suka nuna, suka ce ai su ba sa tsoron kowa, duk wanda ya ce musu kula za su ce cas. Suka ce ai haja ce mai kyau wanda suke ganin za ta sayu ba tare da an sha wata wahala tarnaƙi ba. To, tun kafin wannan lokaci kuma daman dai akwai ɗan takun saƙa daga nan zuwa can, da aka ga kuma yana da rawar da zai taka, kuma aka ga cewar irin wato akwai maiƙo a cikin tafiyar. Saboda haka Nasir El Rufa'i ya uwa ya makarbiya, ya dukkan mai yiwuwa wajen ganin an tabbatar da zaɓe na shi shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Alhamdulillah, cikin amincewa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, laya ce kyan rufi, aka tafi aka tafi har Allah ya sa aka zo aka sami wannan shugabanci na ƙasa. To, daga baya kuma abubuwa tun daga wajen batun da aka kai shi sunayensa a matsayin wanda za a sake za a naɗa shi minista, duk da daman can ya taɓa shi sa nace sakewa za a naɗa shi a minista. To, kuma a nan fa 'yan wato majalisar dattawa suka ce su kuma ai akwai lam'a a cikin tafiyar ta El Rufa'i. Ina wato kaɗan kenan nake ɗan gutsuro muku daga cikin tarihi, wanda daga nan kikikaka ta fara tashi, ko kuma turka-turka ta fara wanzuwa, ko kuma rashin jin daɗi ya fara bullowa daga cikin wannan ɓangare. To, amma yau da yake muna da gogaggun 'yan jarida kuma masu hangen nesa, masu kuma shiga a kundi na bincike-bincike na al'amura da suke, musamman ma Malam Muhammad Awal Suleiman, saboda haka zan fara da shi. Tafiya ce tafiya.
Ya ma sai kin cire gogagge, sai ki ce gogagge, Malam Huguma shi ya sa hular gogaggen nan.
To, alhamdulillah.
Yawa, dan jarida ne.
Kamar yadda ake cewa yaro da gari abokin tafiyar manya, to ai haka shi ma ƙaramin ɗan jarida mai ilimi da ɗimbin basira, ai kaga a ce da shi gogagge, tunda ana magana ta harka ta ilimi.
Bari faɗa miki ni title ɗina, ɗan 'yan jarida. Ɗan 'yan jarida.
To, alhamdulillah, muna alfahari da ɗanmu.
Yawwa, alhamdulillah.
Muna alfahari da ɗaɗan albarka, wanda kuma duk inda muka aje shi ba za mu yi kunya da na san cewar a'a cewa ta haihuwar ba, mun haifa albarka. To, alhamdulillah, Allah ya shige mana gaba. Kana da kyakkyawar masaniya na abubuwan da suke faruwa, musamman ma a 'yan kwanakin nan, yadda wato kusan in ce fito na fito ɗin ta ƙarfi, tun da duk kafafen yada labarai na wato conventional media da ake cewa da kuma ita social media, kowanne ana ta maganganu, ana ta musayar yawu, ana ta rubuce-rubuce dangane da wato wannan kiki kaka ko turka-turka da ta bullo tsakanin wato shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon gwamna El Rufa'i. Ban sani ba ko za ka ɗan iya leƙa mana cikin kundin tarihi na bayananka, ka ɗan tsakuro mana inda wato tattaunawar tamu da su masu kallon in an zo ba su damar da za su yi magana, za su iya yin sharhi na tsanaki yadda kuma kowa zai fahimci inda lam'ar take, ko a hannun hagu ne ko kuma a na dama.
Saboda a san ta inda za a yi gyara.
Yawwa.
To Hajiya, kamar da kika faɗa, kin san tunda kin bani lasisi in taɓo tarihi.
Rigimar ma Nasir El-Rufa'i da shugaba Tinubu ba lokacin maganar minista ta samu asali ba. Abu ne da ya samu asali tun daga baya, tun lokacin da kin ce Nasir El-Rufa'i suka ƙwanƙwasa, suka ga akwai ci, sai suka ɗauko tallan Tinubu. To a wancan lokacin akwai waɗanda suke masa albishir na cewa idan 'yan ƙasa suka karɓa, shi za a sa ya mataimaki
shugaban ƙasa, ƙwarai da gaske.
Wannan dalili ya sa ma Nasir El-Rufa'i ya tashi tsaye a siyasance. Abin da ya bayyana kenan, yana daga cikin waɗanda suka riƙa fitowa suna magana. Kin san shi da saurin rantsuwa, duk abubuwan da zai faɗa ya faɗa na ganin cewa Yawwa.
Ya kuma ce ba ma zai yi kafara ba in yi rantsuwar. Yana da wannan assurance.
Ya fito. Dama siyasa ana iya yin barazana bayan ka yi lallaɓi, ka ɗan yi kyaututtuka, ka yi alƙawura. To kuma wani lokaci a siyasance ya halatta ɗan yi barazana a halacce, amma a siyasance sai a ɗan yi barazana a nuna ko da kai ko ba kai za mu kai gaci. To ma Nasiru El-Rufai shi ya riƙa irin wannan barazana, yana nuna cewa shugaba Tinubu zai kawo gaci. Lokacin da aka zo aka kaɗa, aka kaɗa, aka kaɗa, kin san siyasa kati ce, aka yi zama cikin dare, don siyasa ba a irin wannan hukunce-hukuncen, ba a yin su da rana, sai an kashe wuta. Aka zauna aka ga to gaskiya an aka ɗauko ma Nasiru El-Rufai aka haɗa da Tinubu ba za su kawo labari ba, saboda gabas ta tsaye ta arewa maso gabashin ƙasar nan suna jin haushi. Kuma gashi a ce shugaban Muhammadu Buhari ya gama daga Katsina, wadda dama jihar Kaduna da jihar Katsina kusan abu ɗaya ce, a kuma shi an ƙara ɗauko mataimaki daga nan. A siyasance sai ake ganin ba a daidai ba. Abin da ya kamata a yi, a rarrashin mutanen arewa maso gabas, tun da gashi an kawo Farfesa Babagana Umara Zulum a Maiduguri, kuma an ga yana taɓukawa. Wa ya kawo shi? Aka ce Shatima. To sai aka ɗauko Shatima ƙiri-ƙiri, Malam Nasir yana ji yana gani, ba yadda ya iya. To wannan dalilin shi ya sa wata rana da Tinubu ya zo kamfen Kaduna, ya ce ba zai sauka daga mimbari ba har sai El-Rufai ya zo ya yi alkawari cewa idan ya zo gwamnati ba zai gudu ya bar ƙasa ba, zai taimake shi zai aiki. Ina kin tuna da wannan abin?
Tabbas, shi yasa kundin tarihi.
Ai kin ga kenan, Kin ga kenan tun kafin ma a yi maganar a zo a yi rabon mukamai na minista.
Ministoci.
To kin ga anan sai na faɗa miki kamar kasuwar buƙatar Mal Nasir El-Rufai na fito miki da ita. To bari kuwa miki kuma ɓangaren shi shugaba Tinubu. Da shugaba Tinubu Allah ya taimaka ya zama shugaban ƙasa, irin su El-Rufai mutane ne masu ban tsoro. In ba ku manta ba, kwanakin baya tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya ce kana ganin El-Rufai mutum mai wayo za ka gani. Ya ce babban matsalar da El-Rufai yake samu ita ce da ka gan shi kawai mai wayo kake gani. Ka san akwai mutanen da da ka gan sai ka ga suna da wayo, to za ka tsorace su. To El-Rufai kana zama da shi Kana ganin shi, kuna zaunawa, cikin minti 1 za ka gano mutum ne mai wayo, mutum ne mai dabara, kuma Allah ya bashi basira.
ga dabara.
Ban sani ba kowa ya zama da tsohon shugaba, Allah ya kara mishi lafiya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Kin san Janar Ibrahim Badamasi Babangida soja ne, amma ya iya siyasa. Ko a mulkinsa na soja siyasa ya riƙa buga musu.
Haka ne, to ai army intelligence.
Yawwa, to shi El-Rufai wannan abin da ya zama cewa duk wanda ya kalle shi a cikin cabinet, ma'ana 'yan ɗakan shi shugaba Tinubu, yana jin tsoronsa.
Haka ne.
Kar ya zo ya shigo cikin tafiyar ya yi ƙarfi ya fi ƙarfin kowa. Kin tuna yadda aka ta yamu ɗaiɗi da marigayi Abba Kyari lokacin marigayi shugaban Muhammadu Buhari?
Sosai.
Aka zo aka ta yi da su Mamman Daura da dai su, ina ganin akalla dai an ɗora kamar mutum uku. To ana ganin El-Rufai mutum ne wanda idan yana cikin wannan tafiyar, shugaba Tinubu ba yadda zai da shi.
Dole.
To wannan buƙatar ta sa da aka zo aka kawo sunan ma Nasir El-Rufai, in kin lura daga cikin mukaman da ake tunanin ko kashe hukumomin da ake tunanin za a bashi, ai ba su daga cikin manyan hukumomi. Da aka kawo sunansa sai aka kyankyaso, ai lokacin yana gwamnan jihar Kaduna an yi rikice-rikicen addini, ya fito ya yi maganganu, yana da matsala da DSS. Ya yi amfani da, ina ganin ne Niccolo Machiavelli ne ko Aristotle ne da ya magana cewa in za ka shugabanci dole ka yi amfani da karas da kuma sanda. To shi wurin yaƙi da masu tada ƙayar baya, musamman waɗanda suke a ɓangaren Ko addinin gargajiya ko na Kiristanci a jihar Kaduna, yadda suke tare mutane su kashe ba gaira ba dalili. Kin san yayi amfani da kakkausan lafazi a kansu.
Kausasa ma an kace kakkausa ƙwaya
To, kausasan lafazin da ya ce zai ƙarar da garin gaba ɗaya. Kuma wannan maganar tashi ta yi amfani. Wanda tun da ya wannan maganar har yau ba a ƙara tare mutane a wurin nan ba. To wannan magana daga cikin ba.
zai mai da garin filin
Yawwa. Sannan abu na biyu, ya ɗauko, ina ganin Hadiza ko mataimakiyarsa, wata ke ita musulma ce. So da haka waɗanda suke ba musulmi ba a jihar Kaduna sai suke ganin ai malam bai musu daidai ba.
An fara musulun musulun.
Yawwa, daga can ya faro musulun musulun. To sai suka ɗauko kundi ya suka kawo DSS. DSS kuma duk wanda aka kawo gabansu, duk gaskiya kan kai wasa, wallahi sai ka dai kaɗa da addu'a, saboda za a ce ai ka taɓa cewa. Yanzu kamar na hukuma ne, amma na hukuma in ka kai shi DSS, ai za a ce a 1995 ya taɓa cewa, ko kuma lokacin da ya yi mataimakin chairman, an gan shi ya yi gabas da wata mota mai ƙirar fara da baki, kuma daga can akwai wani a cikin motar bai dawo ba. Kila duk wani irin sharrika ne wanda za a iya yi wa mutum.
Kuma siyasa dama abin da ta yi
To dama a cikin siyasa dole, ko in ce a Najeriyance, ka sami yarfe. Kuma ba iya Najeriya ba, duk inda ake siyasa an ka tsaya tsaye ka kalla ka ga sai akwai yarfe, akwai sace taya, akwai karya gwiwa da sauransu. To wannan dalili yasa aka yi duk abin da za a yi, aka ga cewa Nasir El-Rufa'i bai kai ga gaci ba. Aka ce to ai bai ma ci screening ba. Da haka kenan tunda wanda bai ci screening ba, ke ga ba za a bashi minista ba. Da aka zo naɗa makamai na MDA, wato manyan hukumomi da ma'aikatu, kin ga nan ma sunan El-Rufa'i bai fito ba.
Ba zai fito ba.
To haka dai.
An masa waccan lamba.
Yawwa, da haka aka zo ƙiri-ƙiri El-Rufa'i dai ya tashi a tutar babu. Kwangila ma kin ga ba za a bashi ba, kuma in ma zai jefa da shugaban ƙasa sai ya nemi appointment, sai ya nemi ganin shi. To kin ga a matsayin shi kuma na wanda yake ganin karansa ya kai tsaiko, kuma ya taɓa faɗa ya ce shi yana da jika, da haka shi ma dattijo ne. Kin tuna aiko ya ce shi ma dattijo ne. To a matsayin shi na dattijo wanda yake ganin karansa ya kai tsaiko a siyasance, ya yi gamna shekara 8 kuma ya kawo gamna. Tunda lokacin da aka yi zaɓen Uba Sani, gaskiyar magana ba dan irin El-Rufa'in ba ne Allah ya ɗora nasara a hannunsa, wallahi Uba Sani ba zai iya kawo jihar Kaduna ba, saboda yadda aka yi jam'iyyar PDP da Kaduna ta Kudu aka haɗu aka yi duk yadda za a yi, Sai ga cewa dole su kaɗa Uba Sani.
ya tsaya ba, gaskiyar Niyyar yin ramuwar gayya.
Amma El-Rufa'i duk da yadda yake ga shi dan feret, haka aka yi ta rigima, aka riƙe ƙuri'un wasu wuri, aka ƙi kawo su, har sai da ko ina ya zo aka ga to shikenan aka kaɗa abin nan ɗin. Na san ƙyal na hukuma shi an zo zai iya faɗa. Ni gani aka kaɗa, Aka zo aka watsa, kafin daga baya aka zo Uba Sani ya zama gamna.
Tunda fagen su ne ba.
To tun daga nan shi Tinubu, tun da dama in kin lura da shugaba Tinubu, mutum ne wanda a zahiri ba mai son fitina ba, a zahiri bai da hayaniya, amma shi ma ɗan siyasa ne.
Manuva.
Manova, ɗan siyasa ne kuma na gidi.
Yan ji Suna cewa akwai manuva 'yan siyasa.
A sirrance da kisan mammaƙe da ta ƙarƙashin ƙasa zai sa ka yi abu kana tunanin kai kai, wallahi ba kai kai ba, shi ya sa ka kai. Kwarai kuwa. To wannan dalilin ta sa shi kuma ya rufa, tun da gashi dama mai dabara ne, mai basira ne, to kika ga ya riƙa wa tafiyar Tinubu fansho. Ana zaune lafiya yake ga ya soki can, HS iska ya ta fito. Ana zaune lafiya ya ƙara cakacan. To abin da ke faruwa kenan, wadda har ta kai ga shekaran jiya a ranar Asabar ne ko Lahadi, Asabar, lokacin da tsohon mataimakin shugaba Atiku Abubakar ya kawo masa ziyara, da ya zo, daga cikin abubuwan da El-Rufai ya faɗa zai iya tuno guda uku.
Asabar.
Na ɗaya, ya ce shugaba Tinubu mulkinsa ya fi na soja kama karya. Na biyu, ya ce shugaba Tinubu yana so ya ci gaba da zama a mulki bayan ya gama zango na biyu har abada, har ya ba da misali da Paul Biya na ƙasar Kamaru. Na uku, ya ce matsin tattalin arziki da abubuwan da ake gudanarwa a ƙasar gwandama lokacin soja a kan mulkin dimokuraɗiyya. To waɗannan maganganu guda uku da El-Rufai ya yi sai suka tada ƙura, har mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin kafafen sada yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya fito ya ce El-Rufa'i kamar ya ci kai, ya ce ya ruɗe ne. Da haka yawa Ya ce El-Rufa'i a ruɗe yake.
Noti ɗaya ya kwance.
Ya ce yana so ya faɗa wa 'yan Najeriya shugaba Tinubu daga ranar 28 ga watan Mayu na shekarar 2031, idan an sake zaɓen shi karo na biyu, ba zai ƙara ko kwana ɗaya ba, da haka zai miƙa mulki, El Rufa'i ya kwantar da hankalinsa. To wannan magana da El Rufa'i ya yi da maganar da Bayo Onanuga ya yi sai zama cewa an tada ƙura a fagen siyasar Najeriya, ana ta karskiyar ta turnike, wadda kuma hakan ba zai wa Najeriya daɗi ba. Tsohon gwamna shekara 8, kai Bayo Onanuga kana fada shugaban ƙasa, kai El Rufa'i a mulkin demokaradiyya ka ce wannan yana so ya ta zama shugaba, kai ko Bayo Onanuga ka ce wane ya ruɗe. Kin ga dattawa ne suka koma suke faɗa a tsakaninsu kuma a bainar jama'a. Me ake tunani kuma matasa su yi? Kin ga ya fashe fashen kanu.
To, Allah ya kawo mafita.
Amin.
Allah ya kawo mafita.
Bari an numfasa, na ga Malam Huguma shi ma ya ɗau ɗibi.
To baba na Huguma, an ce dai dama dai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Tunda ba yadda za a yi ka saka mata ruwan nan ya zauna ya tare. Kuma in aka duba aka gani wayo da dabara da kuma kisan mummuke. Ɗaya wayo ne da dabara, ga ɗimbin basira, ga kuma iya ƙulle-ƙulle. Tunda Malam Awwal ya ce za a ciki can iska ta fito su can iska ta fito su an yi haka. To kuma sannan idan muka duba na tsanaki dangane da waɗannan abubuwa guda uku da Malam Awwal ya fito mana da su, wanda shi wato tsohon gwamna El Rufa'i ya faɗa, mulki na kama karya, sannan a ce gara mulkin soja da ma mulkin shi wato shugaban ƙasa Tinubu, sannan kuma da akwai wata dabara da yake so ya fito da ita cewar idan ma an yi zaɓen to shi fa a ce ma bai ci ba to ya ci ne, saboda shi zai riƙa jan juya ragamar mulkin wanda aka yaya. Yaya za ka fassara mana waɗannan abubuwa? Watakila mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya, in ta kama kuma sai mu daɗa sake komawa gurin wato wakilin talakawa.
Wato Hajiya, shi tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i tamkar mutumin nan da ake cewa ya tura mota ta tila masa ƙasa. APC ta ci moriyar ganga ta da kwauri. Za a iya cewa haka in aka bi abubuwan da shi Malam Awal ya faɗa.
Tsari irin karatunku na 'yan siyasa, tun da kai ma tsohon ɗan siyasa ne.
Abubuwan duk da ya faru, to alamun cewa lallai Malam Nasiru El-Rufa'i an haukata shi, wato hankalinsa a tashe yake saboda irin gudunmawar da ya bayar a jam'iyyar APC, amma a ƙarshe aka yada shi gefe guda. Wannan dole ne ya fito ya yaƙi wannan gwamnati, kuma dole duk wasu kalamai da zai faɗa ya faɗa, saboda duk wanda aka yi waɗannan abubuwan da aka yi wa El-Rufa'i lallai dole ne ya ji babu daɗi, kuma dole ya mai da martani ta hanyoyi da dama. Wato magana kama karya da yi maganar ya zargi gwamnatin Tinubu da kama karya, matsaloli ne na demokaradiyya da suke faruwa. Matsalolin nan dama tun da muka fara mulkin demokaradiyya a Najeriya mun samu matsaloli da suka shafi wato rashin doka da oda, wato babu rule of law. Matsalar da ya faru kenan a harkar demokaradiyyar Najeriya. Za ka iske cewar ga doka ba za a bi ta ba, ga umarnin kotu ba za a bi shi ba.
Kuma su manyan da suke a sama su ne suke karyawa.
Su ne suke karyawa.
Kuma su suke yin doka.
Akwai abubuwa da yawa da suka faru na abin da suka shafi kotuna, amma an yi watsi da su, ba amfani da su. Akwai abubuwa da yawa da suka shafi idan mutum a cikin gwamnati yake, babu yadda za a yi a ce an ɗau mataki a kansa ko an hukunta shi ko ya yi laifi, ba za a hukunta shi ba saboda watakila shafafai da mai ne. Saboda haka dole ne El-Rufa'i misali ya yi zargin cewar akwai kama karya a wani gwamnati. Sannan abubuwan da suke faruwa, shi matsalar da yake fuskanta a yanzu, duk wani ɗan siyasa takamarsa ita ce jiharsa.
Haka ne.
Idan ka samu matsala a jihar ka to ka samu matsala. Kamar shi yanzu Uba Sani yaransa ne, ya masa kwamishina, ya riƙi mukamai kafin kwamishina a gwamnatinsa, kuma ya zo ya mara kwamishina, sannan ya zo ya tsaye da shi takarar gwamna.
A sosai, ba gashi nan ba yau da yake yawo gashi a zaune a gabansa yana durƙushe kamar mai neman gafara.
Kamar neman gafara, yana ziga El-Rufa'i cewa kai mutum ne mai amana, mutum ne mutumin kirki.
Ashe lumbu-lumbu wutar kaikai.
Yake kamar yadda wani ya ce likimo ya yi har ya karɓi mulki.
Fakare.
To wannan abu da ke faruwa a jiya, abin da ya faru kenan yanzu. Abin da ke faruwa shine abin da na fuskanta, jami'ar APC ko kuma gwamnatin APC Tana so ta amfani da abubuwa guda biyu domin ta karya El-Rufai a jiharsa. Kuma duk wanda aka amfani da waɗannan abubuwan za a iya samun nasara a kansa. Na farko akwai batun gwamna shi Uba Sani.
Uba Sani.
Uba Sani ya lashi takobin, duk alamu sun nuna ya lashi takobi duk abin da El-Rufai zai yi, ko zai yi wani taro, ko zai yi wani abu, To zai kware mar baya.
Zai kwaye masa baya.
Kwanan baya sun ya kira taro, aka zuba 'yan daba, ko da ke ba za ka iya cewa gwamna ne ya tura 'yan daba ba, amma dai misali za a iya cewa 'yan daba sun je sun kai farmaki, yawwa, sun kai farmaki, sun baza, sun abin nan tarwatsa taron su El-Rufai.
Tunda harka ce ta siyasa, daman dole an san daga opposition ta fito.
Wannan abun babu shakka an yi ta Allah wadai da wannan abu. Mataimakin shugaban kasa, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar shi kansa ya fito, jami'ar ADC ta fito ta yi watsi da wannan abu, kuma ta yi Allah wadai da shi cewar wannan abun ana yi wa demokaradiyya zaugan kasa, kuma ana yi mata fyaɗe a jihar Kaduna.
Kuma ana cutar talakawa.
Ana cutar talakawa. To kaga na farko kenan. Sannan na biyu, ana amfani da jami'ar ADC ma, akwai alamun ana amfani da ita, domin a kwanan baya shi Nasiru El-Rufa'i na ganin cewa a matsayinsa na tsohon gwamna kuma dattijo a Kaduna, ya fito ya bada sanarwar cewar gaba ɗaya shugabancin jami'ar ADC ya narke ya koma jami'ar PDP, ya koma jami'ar ADC. Nan take bayan kwana ɗaya shugaban jami'ar ADC na Kaduna ya fito ya karyata wannan magana. Na yi mamaki, domin ko ba komai El-Rufa'i dattijo ne, kuma bai kamata a ce mutum kamar shugaban jami'ar ADC da misali ya fito ya karyata El-Rufa'i muraran a rediyo, ya karyata shi, ya nuna cewar ai ba magana haka take ba, shugabancin jami'ar ADC yana nan, bai narke ya koma jami'ar ADC ba. Hasali ma abin da yake magana cewar shi El-Rufa'i fa ba halattaccen ɗan jami'ar ADC ba ne.
Kuma bayan su ne suka tushe
Wannan magana. Bayan su suka yi tushe. Abin da ke faruwa shine abin da ya ce shi har yanzu jam'iyyar ADC a Kaduna ba su ma san El-Rufa'i ba, domin bai zo ya yanki kati na cewa ɗan jam'iyya ba ne shi. Sai na ce to haka abin yake dama? Sai wani ce haka yake, bai ce ya yanki kati ba malam
To malam hukuma maka kutse. El-Rufai fa har yanzu a SDP yake.
To shine magana.
Kuma SDP sun bashi, sun kore shi na tsawon shekara 36. To kuma bai shiga ADC ba.
Bai shiga ADC ba.
Wannan lamari na 'yan siyasa.
To wannan abin shi
To amma kuma ai yana wa ADC aiki.
To ai shi ne ce miki.
Inda shi ne ake cewa yana daga cikin strong pillars na ita.
Jam'iyyar ADC.
To ai shi abin da ya sa shugaban jam'iyyar ADC a jihar Kaduna A SDP ai wannan suna ce maka sun bashi, sun kore shi, sun ce sun dakatar da shekara 36.
SDP. Yawa, sun kore shi. Sun kore shi, Haka ne.
To shi kuma abin da ya sa shugaban jam'iyyar ADC ya masa wannan zargin, ai cewa suka yi su iya Rufa'i za su yi musu ɗauke ka zaɗe bai kwai.
Aka zargin. Bai kwai.
Na san za ka yi tafsiri.
To wannan abin To inda nake ganin za a yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyu a yaƙi El-Rufa'i kenan.
Wannan bakin da 'yan siyasa ne.
Za a yi amfani da gwamnati ta Kaduna, saboda shi gwamna yana da ƙarfi a jiharsa. Gwamna shi ke da 'yan sanda da sojoji a jiharsa. Duk wanda ya ba umarni, kwamishinan 'yan sanda ko brigade commander ko wani, za a bi umarninsa a je a abin da ake so a yi, kuma musamman tun da gwamnatin tarayya ta saci. To kaga za a yi amfani da shi. Tarurrukan nan da ake yawanci Rufa'i dole tarurruka da zai yi ne a mazaɓinsa da wataƙila jiha, domin ya fara karkaɗe batun da ake ana zargin cewa takarar shugaban ƙasa ke so yi. Ya fito ya karyata. Aka ce a mataimaki yake nema, nan ma ya fito ya karyata.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
To madalla, Sannun ku da jimirin sauraron mu, muna alfahari da ku masu kallon mu Muhasa Rediyo da Talabijin. Har kullum muna nan akan mita 92.3 zangon FM. Ɓangaren rediyo talabijin muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, sai shafukanmu na sada zumunta suna nan su ma har kullum muhasatvr.ng. Muna tattaunawa dangane da wannan batu na turka-turkar da ke tsakanin shugaban kasa Tinubu da kuma tsohon gwamna Nasir El Rufa'i, inda Baba Huguma yake mana wato filla-filla, saboda a matsayinsa dama na tsohon dan siyasa ya shigo, ba tsohon ɗan jarida ba. Saboda haka za mu dora inda ka tsaya kafin mu dan samu
Batun shine, Hajiya, kamar da Malam Muhammad Awal ya faɗa, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙware wajen shirya kitimurmura na siyasa.
Dribbler.
Ba tun yanzu ba.
In ji 'yan bol ko.
Yawwa, saboda haka duk abubuwan da ke faruwa, kina ji, duk abin da ke faruwa nan shi ke shirya komai, amma ba za ki san shi ba ne.
Ta bayan fage.
Ta bayan fage. Saboda haka duk yadda ya biyo yake ɗaukar abubuwan nan da gaske yake.
Lumbu-lumbu wutar
Saboda abin da ya sa, idan baki manta ba, shugaban ƙasa Bola Tinubu yana fa ƙasa, shugaban ƙasa marigayi da 'yan fadarsa ba sa sanya shugaban ƙasa.
Sosai.
Akwai wanda suke so ya takarar shugaban ƙasa.
Sosai.
Amma ya ja, suka ja, sai da ya ja su, ya samu nasara a kansu. Kin ga yana fa ƙasa kenan, ga mai gwamnati da gwamnatinsa da gwamnonin da jam'iyya a hannunsa, amma sai da ya rinjaye su, ya samu nasara. Aka zo har aka zo primary election, zaɓen fidda gwani, ya samu nasara a kansu, ya kada shugaban ƙasa da 'yan jam'iyyar gaba ɗaya, ya samu nasara, ya zama shine ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyarsa. Aka zo, Hajiya, kafin zaɓen nan babu irin zargin da ba a yi ba na manufofi da aka kawo masu tsauri don talakawa su tsani jam'iyyar APC, kuma suka tsana ɗin. Abu na ƙarshe da aka kawo shine wanda jama'a suka yi ta Allah wadda da tsitsitsi, shine magana canjin kuɗin nan, cashless. Aka zo da wannan tsari a lokaci guda, kowa yana mamaki mamaki, ya za a yi a zo da wannan tsari, ga zaɓe bai fi wata 2 ba.
Shiga halin
Aka shiga halin ha'ula'i. ₦10,000 lokacin da ba za ka same ta ba.
Za ka same ta ba.
Kana da miliyan 100 a banki, amma ₦10,000 sai taimaka wahala.
Allah ya yafe mana, muka je muka ta ƙara kuɗi ana ba mu abin da kake so.
Waɗannan abubuwa suka zo aka yi ta ƙara kuɗi, kuɗin ruwa muka yi ta bayarwa, amma ba da Musamman malam ba ko bai bar ba.
Allah ka yafe mana.
Su waɗannan lokacin da ke wurin da nake ina iya amfani da kati ko ina.
Da kati, ko ina. To kaga abin da ke faruwa kenan. To a yanzu shi Nasiru El-Rufa'i ya zama barazana
ga jam'iyyar APC.
Ga jam'iyyar APC. Ba kuma tun yanzu ba.
Tun
Dama duk lissafin yadda yake, Malam Awal, wato shi suna tsoronsa, ko ba wanda yake tsoronsa ba, farko shugaban ƙasa yana tsoronsa, sannan akwai manyan 'yan siyasar arewa suna tsoronsa, domin in ya zo ya zama minista Yana capacity.
Tunda ba mai capacity shi ai.
In ya zama minista, mutum ne mai kwanya, yana da ƙwaƙwalwa. In ya zama minista zai zo da abubuwa da wataƙila zai fi ƙarfin nasu, zai rinjaye su, zai abin da ake outshine nasu, ya fi su haskawa.
Haskakawa, tauraruwarsa ta zama ita ce tauraruwa zara.
Ya haskakawa. Ya zamanto shi ne Yawwa, to wannan abun ya zamanto ya zama barazana gare su. Duk yadda za su yi, majalisar ƙasa kada ta tantance shi a bashi minista, suka yi ba bashi minista ba. Ya zo suka yi arzuka shi har ya ce ya bar ƙasar ma, sai dai fice bar ƙasar. Ya fi wata 6, kusan shekara guda baya ƙasar nan, sai daga baya ya dawo. To saboda haka da suka shirya a yanzu, sun shirya yadda za su yi, a tunanina sun shirya matakan da za su ɗauka akan Nasiru El-Rufa'i. Domin me? Domin in ba su ɗau mataki a kansa ba, sun yi yadda za su dakushe shi ba, ya san sirrinsu Nasiru Da shi aka kafa jam'iyyar APC ɗaya.
Ciki da bai. Sosai.
Na biyu, da shi aka kafa gwamnatin Bola Tinubu. Ya yi uwa ya makarbiya, ba abin da bai sani ba. Duk abin da aka ji a Najeriya da kulle-kullen da aka yi da yadda aka shirya har Bola Tinubu ya ci primary election, har Bola Tinubu ya ci shugaban ƙasa, duk da shi aka shirya. Sai bayan an gama komai aka ajiye shi a gefe. Saboda haka shi ma yanzu abin da ake cewa taransa yake yi domin ya kwaci kansa akan abin nan da yake faruwa.
Wato ai Nasiru El-Rufa'i ko bakin rai bakin fama ne.
Bakin rai bakin fama. Shi sa shiga yana zakulo na maganganu, yana zakulo sirri ma da maganganu tukunna da saura.
Haka ne.
Idan Allah ya ba mu ararai kafin zaɓen na malam na 2027, Akwai kallo, abubuwa da yawa za su fito.
Akwai kallo.
Nasir Rufa'i zai zage, har yanzu bai zage takwabinsa ba, zai zage.
In ya fille shi Akwai kaifi.
In ya fille takwabin nan fa, To kan mai uwa da wabi zai To amma shi ma kuma Bola Tinubu a gefe guda, shi ma nasa takwabin yana nan, shi ya zara nasa takwabin, ya zare har ya fara aiki da shi.
Za a yi. Amma kaifin nasa ya kai na wancan?
To Kaifin yanzu sai lokaci yayi zamu ga waye ya fi kaifi.
To bari in ƙyale ka, bari in duba in koma kan Malam Awwal. Da akwai Malam Awwal, kaji maganar da shi wata karin magana da wato shi Baba na Huguma, Baba na Huguma ya faɗa, yake cewa ɗauke kaza ko ture kaza, kwashe kwai.
Na huguma, na huguma. Kwashe. Ya tura mota an tila mar ƙasa.
Eh, ka gani ko? To yaya kake ganin wannan magana za ka danganta ka alakanta ta da halayyar ko kuma irin abubuwan da yanzu shi Nasir El Rufa'i ya fara bujurowa da shi a fagen siyasa, duk da dai ba mu shiga cikin wato lokacin wa'adin fara kamfen ko tattaunawa akan harkokin siyasa ko mene, ba mu shige shi tsindin ba, to amma sharar fage an yi sharar fage kuma kura kamar sama ta fara turnikewa da hazo.
El Rufa'i neman ceto yake, shi ma Tinubu neman ceto yake. Na tuna wata magana ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce nasara ta fi faɗuwa wahala. An kai nasara, yadda za a yi ka ɗore a kan nasarar nan ta fi ka faɗi wahala.
Haka ne.
Idan ka faɗi, ai kowa riga san ka faɗi, kawai kai zaman ka. A sai kai zaman ka.
Ka zaman da baro.
Kai zaman ka a can.
Sai ka ci dama ai a zaune kake, ba a kula ba ne, ba tuntuɓe kai ba.
Shikenan, sai kai zaman ka. Sai ka bari sai bayan shekara 3 sai ka taso. To amma idan ka ci shugaban ƙasa ko ka ci gwamna ko ka ci sanata, tunanin ka fa daga ranar da aka rantsar da kai kuma ka fara tunanin ya za a maimaita.
ka fara hangen shekaru masu
Gwandama na shugaban ƙasa da gwamna so sun ci san so biyu kaɗai za su yi.
Haka ne.
Amma ka bar sanata fa, ya za a yi har sai na mutu ina kai? To wannan abin ya sa Tinubu tun da ya zama shugaban ƙasa dama kai ko cire tallafin mai, duk da cewa ya sunan ba na shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, Ya ce wai Tinubu ya cire tallafin mai ba tare da yana tunanin zaɓen shekarar 2027 ba.
Femi Gbajabiamila.
Ni kuma a ƙaramin karatuna shine ya cire tallafin nan ne saboda ya za a yi yana hawa Najeriya ta shiga cikin tashin hankali da tasku da matsin tattalin arziki, yadda daga baya sai ya sassauta, sai aikinsa ya fito fili. Saboda idan ya karɓi ƙasar yadda Buhari ya karɓe ta, Allah ya gafarta Buhari. Buhari mun ga kurakuransa iri-iri, amma daga cikin ƙoƙarin da Buhari ya shine Buhari ya karɓi ƙasar nan a watan da ya karɓi ƙasar, a Mayu ya karɓa ko, to Afrilu babu albashin da za a biya ma'aikatan gwamnati a ƙasar nan, babu. Suna ƙasar nan ya karɓe tana recession. Recession kuma kowa ya sani Negative balance kake da shi.
Recession ɗin gaske. Haka ne.
Bashi ake binka. Kai ne ka yi tafiya, kana dawowa gidanka, ka je baka samu ko sisi ba, kuma ka dawo gida ka tadda bashi.
Bashi.
Kaga yanzu a riƙa barda ka dawo ko ana oyoyo oyoyo, kai kuma ya ka riƙa yaƙe. To haka Buhari ya karɓi ƙasar nan. Ya zo lokacin da ya bawa Tinubu ƙasar nan, bai bawa Tinubu ƙasar nan da empty treasury ba, ya ban masa ƙasar da 'yan kwabbai. To me ya kamata ya yi a siyasance kenan fa? Zai iya cewa ƙarya nake yi, wasu ma wasu suna da iko su ƙaryata ni, ko ba gaskiya ba ni na faɗa ko.
Haka ne.
Amma abin da nake ganin yayi shine da ya cire tallafi cikin minti 30 shi kaɗai sai ya juya akalar ƙasar, sai aka shiga tashin hankali. Idan kana da dubu ɗari In kana da 100,000, to ranar da yamma abin da za ka yi da 100,000 nan na 10,000 ne na shekaran jiya.
Na gasken gaske kuwa.
100,000 ka ta zama 10,000.
Sosai.
Sai aka shiga tashin hankali da matsin tattalin arziki.
Darajar kuɗi ya ƙasa wanwan.
Yanzu shine sai dan fara ragewa, sai aka fara ayyana aiki. Shi yasa ranar nan da ake yaba masa wai ya ce a yi ƙoƙari a sauƙar da farashin abinci, na ce a nawa ya samu abincin? Ya dawo da ƙasar yadda ya same ta, ba kai yayi komai, ya dawo da mu yadda ya same mu. Nawa dala take lokacin da ya karɓi ƙasar nan? Nawa ake sayar da fetur lokacin da ya karɓi ƙasar nan? Nawa ake treating ɗin malaria lokacin da ya karɓi ƙasar nan? Hajiya, lokacin da Lokacin da Tinubu ya karɓi ƙasar nan, in kana da malaria ba lallai kashe sama 1,500 a dispensary ba ka warke.
To ai yanzu duk daman za a lasa muku zuma a baki ne.
Yanzu in kana so, ranar muka yi analysis, naira 7,000 za ka kashe.
Ta fi haka.
A wai ai ƙaramar malaria.
Saboda ai na ɗan yi ta a 'yan kwanakin nan.
Kina ji? Ya baki sani ba, ai ke gwanda ke kila taki ta manya kike yi, amma ina nufin wai irin talakan talakaja mai tura baro dan acaɓa, in yanzu ya treat din malaria ya kashe saman naira 7,000 a yayi karɓi ƙasar.
Duk ciwo ciwo ne. Haka ne, gaskiya.
To da Femi Gbajabiamila ya faɗi wannan, sai na ce to ta Ibro ne. Femi yana da babban murya, yana da bakin magana, in ya faɗa za a ɗauka a yi magana, a yi sharhi, a yi komai da komai. Ni na faɗa ba lallai a yi ba, amma maganar gaskiya shine Tinubu ya yi amfani ne da bari in shaƙe musu wuya.
In na shaƙe musu wuya, na shaƙe musu maƙogwaro, danna hanci, idan mulki na ya zo rabi sai in ɗan sau hancin su fara shaƙar iska da hanci ɗaya. Idan aka taho zaɓe sai in saki hancin in riƙe wuyan. Kaga sai a riƙa cewa ai an sha wahala, ai tunda yanzu yayi ƙoƙari, kuma abin da ya faru kenan.
Ah, Allah. Ai ana ma kan sha. Shi ne tunda gaskiya yanzu gashi an fara lasa mana zuma a baki kuma ana Allah dai ya kyauta.
Tunda wa 'yan Najeriya an fara mantawa. Wallahi hajiya, idan Tinubu a zango na farko da yake buƙatar ya zo ya sake neman zaɓe ya yi haka, to ina kuma ga lokacin da bai neman zaɓe?
To amma fa ai ya ba da sharaɗi a neman zaɓen a zango na biyu.
Ya ce
Ya ce idan bai samar da wutar lantarki a tsawon shekaru 4 kar a zaɓe shi.
ka a zaɓe shi ba?
Saboda haka 'yan Najeriya ai kaga watakila ba za su manta da wannan bayani ba.
To ai hajiya, yanzu baki ga abin da ya faru ba a Kaduna? Aka ɗinka wa mata da 'yan mata hijabi aka ba su, suka fito suna masa barka da zuwa. Kwanakin baya da ya je Katsina me ya faru?
Komai ya yi daidai, komai ya yi level.
Lokacin da ake satan mutane ake aka ce Katsina ba ƙorafi ta Hausar su.
Ba ƙorafi. Ce ba ƙorafi.
To ai wani abin da nake gaya miki shine kullum talaka shine matsalar kansa. Masu kuɗin nan akwai lokaci kowa ya sani Sule Lamido a siyasance baya shiri da Tinubu, amma ya muka gansu shekaran jiya a Kaduna ranar Juma'a, yadda kika san Tinubu zai haɗe shi saboda daɗi.
Gaskiya, gaskiya mu ne masu laifi. To ai wannan taro na ɗaurin aure, wannan taron ɗaurin aure da aka yi, sai dai kawai Ubangiji Allah ya yafe mana.
Har aka riƙa cewa wai ya ga ɗan uwansa na SDP.
Mu ma da ba mu je ba ba ma cikin su.
Ko?
Ai magana ce ta gaskiya.
Eh.
Saboda ko da yake dai ni daidaitawa nake yi tsakani, bai kamata a ce na zama mai sharhi ba, bari tun da ka taɓo wannan batu bari in koma, ko kuma ni na tsokano magana. Malam Hukuma, yaya ka ga lamarin 'yan siyasan nan a wannan ɗaurin aure da aka yi na ɗan gidan Abdulaziz Yari?
Wato ni kawai abin da na dawo daga rikiyar 'yan siyasa.
The worst of enemies wanda suke me ake cewa ba sai zan fassara ta ba.
Abin da ke faruwa shine waɗannan mutanen abokanan gaba na
Abokan gaba ko abokan hamayya ne.
Na gani kashe ni wai, amma a ce wai
gaba iya gaba na hamayya, amma in suka haɗu sai ki fahimci cewar kamar da daddare ana waya, ana haɗuwa da daddare, watakila ana maganganu ana a ƙarƙashin ƙasa, ba mu sani ba.
ai ba watakila ba ne ba ma.
Domin abubuwan da suke faruwa ya kamata a ce in aka haɗu a samu ɗan shan kunu da ɗan ɓata rai, mu fahimci cewar akwai matsala.
Talakawan dai mu ake gwara kawunan mu. A nuna matsala. To amma babu.
Amma idan aka haɗu za ga babu wata matsala, kamar uwa ɗaya uba ɗaya, irin kaga ɗan uwanka da ka shekara ba ko shekara 10 ba gan shi ba.
Inda ka san uwa ɗaya uba ɗaya ana wata bishasha.
To wannan yana bani tsoro, domin abin da yasa kalaman Alhaji Sule Lamido, in ka ji abubuwan da yake faɗa, tsohon gwamnan Jigawa, akan gwamnatin Tinubu, suka ne na caccaka na ƙarshe mal awwal. Amma ka duba abin da suka yi, wannan abun sai in ce to anya ba a yi tambaya akan mutanen nan. Kuma sannan zaka duba yanzu ba ma shi abin nan malam Sule Lamido ba, in kika duba shi ma kansa namu na nan Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso sanata, in kika ga ya je Bila ya tattaka ya je, in kaga sun haɗu da Bola Tinubu, sai ka rantse ba Tinubu ne da Buba Galadima suke da caccakar gwamnatin Tinubu ba, suke Allah wadai da ita ba.
To.
Sai ga cewar kamar duk abin da ake kamar fim ne da drama ake shiryawa.
To. Ai ko ma drama ce, to Allah ga mu gare ka.
Ni dai na cika baki ni na cika bakina da goro yau. Allah ya nuna mana wani zaman lafiya. Yanzu dai bakina da goro.
Akwai Laraba insha Allah. To Ubangiji Allah zai kai mutum da daman shine rana ta fagen siyasa, kuma za mu gayyato kwararre shi ma a fannin harkar siyasa, mai ilimin ma siyasar duniya baki ɗaya insha Allah.
Eh, haka ne.
Professor in yana nan za mu tattauna batun da kuma ɗan kishin kishin da ake cewa shi tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon minista kuma jagora na ɗariƙar Kwankwasiyya.
Yawwa, ai sai kira shi da sunansa.
Yawwa.
Jagora na ɗariƙar Kwankwasiyya, an fara cewar ya fara shinshine-shinshinan APC. Ko wanda daga baya duk za mu ji bayanai, tunda dai ba wani official statement da ya nuna cewar haka. To amma kuma in kaji 'yan siyasa suna faɗa, an ce in kaga kare yana shinshina takalmi, to definitely yana so zai ɗauki takalmi.
Ai ajiya wannan dama ai tsohon abu ne, an daɗe ana faɗa.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro za a iya bibiyar mu akan 09122223000, filin Ina Muka Dosa, domin ba da gudunmawa. Bari mu ɗau waya ta farko. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da wa muke tare?
Barkan ku da wannan lokaci, barkan ku da ƙoƙari, kuma barkan ku da wayan mana da wannan kan naku da kuke.
To alhamdulillah, muna alfahari da ku.
Kuma Allah ya sa kan namu da yana wayuwa.
Amina ya rabbi.
Yawa, akwai wata magana guda biyu da ta hankali na, ɗaya na hukuma ne ya yi ta.
To.
Ɗaya kuma shi kuma tsohon gwamnan Kaduna ne ya yi ta.
To.
Ƙwaya ukun nan da ya yi su.
Eh.
To ai ni ina ganin wayannan maganganun nan guda uku na tsohon gwamnan Kaduna, ai kowace gaskiya ce ni dai a gurina.
El Rufa'i.
Saboda ana mulkin kama karya, kuma wannan mulkin gwara ma mulkin ma soja da shi.
Gaskiya.
Yawwa, kuma ni kaina na taɓa bugowa na taɓa faɗa na ce wannan mulkin da Tinubu yake mana, wallahi tallahi gwara mulkin soja da shi.
Har ma da awali ke cewa mulkin soja akwai gwara da shi, saboda shi ba za a gaya maka ba albarkacin bakin ka ba. Eh, nace gaskiya ne kuma wannan.
Yawwa to.
Ai da bambanci da mulkin soja da mulkin farar hula.
Eh, gaskiya ne da bambanci.
Yawwa.
Yawa, to kuma kamar maganar na hukuma kuma da ya mana, saboda kin ga farkon mulkin nan namu nashi na wannan shugaban kasa za ki ga ya matse mutane. To yanzu kuma ya ɗan saki aljihun shi, yanzu an fara ba mai.
Ai zuman nan ta fara zaki a bakin talaka.
Ni ba ban ma ba mai ba. Saboda in haka ne dawo da mu baya ma kamar yadda tsohon shugaban kasa Buhari ya bamu. Yabo, saboda haka a nan ma muke yi wa Buhari Allah ya cikin da gafara, Allah ya gafarta mai. Duk wanda yake ganin Buhari ma bai daidai ba, to wallahi tallahi Buhari ya yi daidai ma akan wannan gwamnatin da ake mana.
To madalla, ɗan takaita saboda mutane da yawa akan layi, an ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba.
Game da maganar mulkin soja, ai babu wanda zai haɗa mulkin soja da farar hula.
Ya ƙwarai da gaske, bari mu ansa yau.
Amfaninsa bambanci.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum.
Ma'azar rediyo da Hausa muke magana, ne muku fatan alkhairi baki ɗayan ku, ma'aikatan ku tare da manyan baki.
To madalla, muna godiya Malam Muhammad Almiskin.
Almiskin.
Eh, kuna tare da Muhammad Almiskin, duk da minti 15 na fara sauraron ku, amma gaskiya wannan irin lissafin siyasar nan wallahi na cira masa tuta, wallahi duk abin da ya faɗa gaskiya ne.
To masha Allah.
Wallahi dan ma ban je ku tun farko ba, ai maganar lissafin siyasa, duk wanda ya san harkar siyasa, tun da dai mu tun lokacin Malam Aminu Kano ma nake wakilin jama'iyya, kuma nake wakili a wajen zaɓe. Gaskiyar magana, ni maganar da zan faɗa, gaskiyar magana, yanzu duk ma mai ja ko mai abin nan, in kika ga Bola Tinubu bai ci zaɓe a 2025 ba, kawai mutuwa ne. Saboda yanzu dai ta baka lafiya ne, tunda ba ni ne akan
To ai kan mu shiga gona Allah kuma, ai Allah shine ya san gaibu.
Ai shi ne na gaya miki, nake mutuwa yi, ai lissafin siyasa lissafa ne, ai na ce miki da izinin Allah.
Kana Bola Tinubu kenan.
Allah nake gaya miki, saboda abin da za ku duba, shi ya san yadda murnar da aka yi fa ya iya fitowa ba da shugaban kasa ba ta yin sa, ya fito takara, sannan kuma bayan ya fito takara ya zo ya ci zaɓe, sannan kuma shi kaɗai ya yau kansa kamfen, sannan kuma 2025 akwai mai yi wa Bola Tinubu kamfen mai madadin Bola Tinubu da basirarsa sun fi 1000. Tunda kin ga a wancan lokaci bai da soja, bai da 'yan sanda, bai da kowa.
Haka ne. Sai manuba.
To yanzu kuma ga ministoci, ga kowa da kowa, saboda haka dai kawai wannan lissafin da na gaya muku, ku lissafa ku gani.
To muna godiya.
Saboda shi ya amfani da kwakwalwarsa, shi fa lokacin da ya yi kamfen ba yi da kowa.
To mun gode.
Yanzu kuma ga yana da kowa, kuma yana da waɗannan ya naɗa. To kin ga faɗan yaƙin ba shi kaɗai ne zai yi ba a 2023. Ai komai sai Allah ya yi, da izinin Allah nake gaya miki.
To Ubangiji Allah ya raba mu da gaisuwar mutuwar tsohuwa.
Kuma kin gane ko kina ji ko irin harkokin da yake ta tsaya tun daga Yakubu ga wanda ke bibiya. Gaskiya yana sauraron koke-koken mutane, gaskiyar magana. Kuma kin gani a harkar tsaro ce ta bi damun mu, amma kin ga yan arewa ya ba.
Sosai.
Huta lafiya, mai magana Muhammad Ali.
To muna godiya Allah Allah.
Wannan anya ba Tinubu yake yi ba.
Ba Tinubu yake yi ba, ka gane abin da ya faɗa.
A'a.
To Hausa
Ai me ake cewa?
Zaurance zance ne ko zaurance ake cewa?
Yawwa, zaurance ne ko da yayi amfani da hikaya ne.
Zaurance ne, eh.
To salamu alaikum.
Haka ne.
Alaikum assalam rahmatullah, barkan ku da yammaci.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Dan uwa sauka lafiya, jinjinan ban girma da fatan alkhairi a gare ku.
Dan kulob zaki ce, ba dan uwa ba, dan kulob, dan ƙungiya. Muna sauraron ki.
Kuna tare da sarauniyar Katsina mai mulki inda almajira daga kawo.
Na lalla, muna godiya.
Ji bayanai, Allah ya saka muku da aljanna.
Amina ya rabbi.
Ai mun yi siyasa nan namu kawai yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka rasa inda aka dosa. Magana kuma Uba Sani da El Rufa'i. Shi fa Uba Sani da a ce ko yana jin ko yana jin tsoron Allah, bai kamata ya kaso El Rufa'i gaba ba. Saboda ko da yake cewa ya kwashe kuɗi, ya yi meye, ya sace kuɗi. In ni dai na sha faɗi, in ma satan kuɗin ne da shi aka yi satan, tunda wa ya sa mai hannu ya karɓo kuɗin?
Gaskiya.
Shi ne. Sannan ya gama yaban shi, ya riƙa ta shi da El Rufa'i ba ɓarawo ba ne, mutumin kirki ne, sai yanzu daga baya Ma Bala Tanimu campaign.
Ta baya ta rago. Ni yanzu ce ta baya ta rago.
Tsakani da Allah. Ai bai kamata ya zo yana zagin shi ba.
To gaskiyar magana kenan.
Kuma duk wanda ya shiga Kaduna ko makaho ya shafa ya san El Rufa'i, wallahi ko da a ce ya saci kuɗin yayi aiki, kowa ya gani. Ba irin mu nan Kano ba da ko ina makabarta an je an gine shago, an gine wa makarantu, filin idi, ne kasuwa, Kantin Kwari sai da ba su taɓa ambaliyar ruwa ba, su fargabar su dama wannan da suke ce an tattoshe ko ina, in gobara ya tashi ba inda yan kwana-kwana za su shiga, sai ga sun ƙare da ambaliyar ruwa. Me ya ja ko ina an matse, an matse, ne a faɗaɗa.
To, Ubangiji Allah dai ya fidda a'i daga rogo.
A makabarta bai kamata a matse shi a ce a gine ba, sai dai a ƙara buɗa shi, a ƙara faɗaɗa shi, wanda nan ne gidan kowa wallahi, ko kana so ko baka so, ko ka so Allah ko ka kishi, dole ka tafi lokacin ka yi.
Haka ne. Muna fatan samun rahamar Ubangiji insha Allah.
Saboda Allah ta Kawai suna ta kashe jama'a yanzu a sati 2 ta yau, labaran yau, a sati 2 kacal ɗin nan an kashe mana jami'an tsaro sama da 50. Fi sabilillahi, sai kullum ya tsana ki ana ta ai Najeriya gobe giwan Afirka, ta ina ta ga giwan Afirka ta ko Afirka ce a arewa ne za ki ga 'yan kudu na shigo a sace 'ya'yanmu a kai kudu. Ba a iya fitowa a yi tsawatar. Yau ki shiga kudu ki je ki sato ɗan tsakon tsako, ɗan tsako wannan na kaza kaza, ta yaya za su zura masu kashe ka kuma ba abin da za a yi.
To sarauniya, ɗan takaita saboda mutane da yawa a kan layi.
Amma mu nan sai a kashe nama, a yi miye, a yi miye. Aka ce aka kona kasuwa, 'yan kasuwa a Lagos, me aka yi a garin?
Allah zai kawo mafita insha Allah.
Jirgin sukan talakawan mu ne ya je can ma ya je ya tsaya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuma wallahi ko ka koma APC ban so ka koma APC, ka gindaya musu sharuɗa ka koma APC.
To muna godiya.
Ka tabbata shigan ka APC ya zame ma jihar Kano alheri.
To masha Allah, mun gode insha Allah. Sai wato wannan batutuwa na siyasa, dama na san yau za mu sami kira bila adadin. Salamu alaikum, a riƙa takaitawa da Allah in an kira, da wa muke magana, saboda akwai jama'a akan layi.
Barka da aiki.
Barka ka dai.
Ibrahim mai garke daga Kurna.
To muna sauraron ka a taƙaice.
To talaka idan zai san ciwon kansa ya sani, idan ko ba zai sani ba, a kai mai yawo a waje da wai misali wai ba mu da wani tunanin da za mu ɗauki wanda ba su taɓa yi ba a ce an ɗora, sai dai tunanin mu na wancan ya shine wani, wancan shine wani. To ya kamata gaskiya wanda suke saurare na a dinga jarraba sababbin jam'iyyun nan, kuma a dinga jarraba wanda ba su ma taɓa yi ba. Amma inda aka tafi a wannan tunanin za a yi ta tafiya, to fa ba wani ci gaba fa da za a kawo daga to sai ya Idan kunne ya ji da ya ji, in kuma an ki, to a ta tafiya a haka, tunda dai mu ba ma son ci gaban kanmu.
To alhamdulillah. To madalla.
Sun koma nan su duka
Lokaci, lokaci.
Rashin tsaro da yanayi da aka sa mutane a ciki. To shi suke goyon baya, wannan ya ce ya koma ta, wannan ya ce ya koma ta. Talaka in zai sani, tuni ba zai sani ba, a ta tafiya a gana gode, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraro, iya abin da za mu iya gabatar muku kenan a cikin wannan shiri namu, saboda lokaci ya riga ya yi mana hali. A madadin dukkanin kowa da kowa, mamallakin tashoshin da dukkani daga kan jagorancin shugabar gidan zuwa ma'aikatanta wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa ranar Laraba in Allah ya kai mu. A huta lafiya.